To 'yan Nijar, na dawo gare ku. Wai ku dan Allah dan Annabi, duk irin halaccin da Dauda Kahutu Rarara ya muku, yayi waƙan nan a yakan fed yayi komi, a zaɓe shi, a zaɓi wanda kuke so. Yanzu shine hakuna da bakin da za ku fito ku kira sa saboda tsabar daƙiƙanci da taurin kai da rashin hankali da naku, rashin tunani. Wani irin gudunmawa ce bai ba da ba 100% akan a sama muku sauƙi a cikin ƙasar ku? Yanzu har da wani zai fito da kai, wallahi da kake zagin Rara, Qur'ani za faɗa kai na ci durin uwarka. Ya san da za mu haɗa kai na ci mai cin uwar babanka. Kai har ka isa? Eh, kai ka isa a kama shugaban ƙasar naku mai kishin ku, a je a kai shi kurkuku a ɗaure wanda ya yi wannan kidnapper ɗin nasa, ya zo kuma ya ci gaba da zalunta ku, har a samu masu bakin fitowa su kare shi saboda tsabagen hauka da daƙiƙanci da rashin tunani ɗin naku? Wallahi ku canza tunaninku. Idan ba haka ba, wallahi ku ɗin ba kidnapper ɗin ku da ta yi. Wallahi Allah kidnapper ɗin ku da ta yi.
أي حاجة ولو كان أغنية ولا شنو ولا عدم القراية كعب قال.
والله يا أخي.
Kun san an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Shugabannin Najeriya, me yasa wasu daga yawa daga cikinsu sun iya aikata ƙarya? Nan aka ce sojojin Faransa sun shigo Najeriya, suka fito suke cewa sojojin Faransa ba su shigo Najeriya ba. Ba a yi da Tinubu cewa za a soki sojojin Faransa a Najeriya ko za a ba su waje ba. Wa'annan su waye kuke gani? Su waye? Hadda wai dan Allah, idan 'yan Najeriya an gaya muku ku dinga gane su waye shugabannin ku, sai ku dinga kallo kaman kawai ana fitowa social media ne ana bata musu suna ko ana ruruta abu. Shugaban ƙasar Nijar ɗin Chadi ya fito ya yi magana. 'Yan Najeriya da yawa mun fito muna zagin shi, muna cewa ƙarya ne, ya aka yi sani? Ai ba tuwo ba ne a idan ku, duk mai hankali ya gani. Sojan Faransa ne yake jawab. Bara dai in ci gaba ma da magana ta daga ba sai na ma tabbatar muku da cewa dole ku ko ku yadda ba. Wannan shugaban tsaron Faransa ne da shi da mataimakin shugaban tsaron Najeriya suna tattaunawa. Ga sojojin Faransa a Najeriya kamar yadda idanuwanku suke kallo. Babu yadda za a yi faku, daman na faɗa muku ba a yi rami baya zama rami sai da dalili. Dole sai idan haƙa shi aka yi, ko kuma idan ruwa ne yake ɗiga a setin wajen ya haƙu, ko kuma idan bom aka jefo wajen ya rarake ya zama rami. A je a kashe mutane a rashin sani, a ce ba a sani ba. Sojojin Najeriya nan training aka ba su, wanda ana ikirarin da cewa sun fi kowane sojan wata ƙasa training a jikinsu. Sannan kawai ku kai hari ku hallaka mutane, kun ce Lakurawa kuka bi suka shiga cikin al'umma. Daga jirgin sama kuka bi Lakurawa ko daga ƙasa? Idan har muna da na'urar da take hango ƙasa daga sama, ta aka yi ake cewa an rasa inda 'yan ta'adda suke zaune a cikin dajikan Najeriya? Sai wa'innan mutanen ba sojojin ƙasa ba ne fa suka yobi suka yi hararan ba suka kashe mutane. A jirgin sama ne wai yemi suka zo kashe mutane, wai 'yan ta'adda suka bi 'yan ta'addan jirgin sama gare su, koko daga sama jirgin ya hango su a ƙasa suna gudu ya dinga buɗe wuta yana jefo bom. Ku shiga cikin hankalinku. Shi yasa daman tun ajiya na ce muku na yarda ni da maganar shugaban ƙasar Nijar ya faɗa, duk abin da ya faɗa akan Najeriya gaskiya ne. Idan kuma kana kallon mu ba 'yan Najeriya ba ne, ka cire mu daga ƙasar, amma abin da ya faɗa zahiri gaskiya ne. Idan za ku shiga hankalinku ko ku ƙara yin nazari da tunani, oho, in ma za mu zauna a gida da wani ya ci gaba da cutar mu, oho, ku kuka sani.
Dama in ba munafurci da rashin tsoron Allah ba, ka ari bakin talakawa wai ka ce Arewa na godiya. Dan Allah mai kallo na, tsakaninka da Allah ka yi godiya? Tsakaninka da Allah kawai ka yi godiya? In har ba kai ba, ka danna mun zero a comment. In kwa ka yi, ka danna ɗaya. Yanzu ga ka taɓo kanka abin da ya fi ƙarfinka, ka je ka tsokano 'yan Nijar har sun iyo ma wata waƙa. Dan Allah tsaya ka saurari waƙar nan, wai Rara jahili.
Na Kahutu mai bakin kare, Rara jahili, Rara mai bakin
Bakin kare, wow wow. Shi farara zai yi waƙa ya zagi talakawa, manya su cuci talakawa, ya yi waƙa ya zagi talakawa, wai kuma mu da mu saurari waƙar har muna jin daɗi, har muna jin daɗi. Sai ya ga mutum a nitse yana tafiya, sai ka taɓa shi ta ciki, duk yunwa ta rarake shi, ta gama da shi, saura ya rage kawai aikin banza.